To in an tashi alkiyama, saboda soyayya ta da take kirjinka, kai ba annabi ba ne, amma an tashi cikin sa Annabi Ibrahim zaka gani.
Allahu akbar.
Fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, yace me minan bana yazo, shugaban talikai ya tambaye shi, "Me ya same ka? Baka da lafiya?" Ya Rasulullahi, wallahi lafiya ta kalau. Ce wannan larura da kake gani a jikina, ina bushewa, ina kekashewa, kawai rashin ganin ka ne yasa. An na tafi, rashin ganin ka ne yake sa duk jikina ya koma haka, saboda ba na san in buɗe ido in ga ban ganka ba, li ajalil mahabbati. Yace to kuma babban tashin hankalin shine wannan larura da kake gani na da ita, na ƙare, na zama ba a gane jikina ɗin nan, tunawa nake yi akwai ranar da zan mutu. Idan ina nan, watakila akwai ranar kai kuma da za ka yi wafati, za dai mu rabu. To kuma in an tafi lahira za a tafi. Idan an je lahira ban kai mukamin da zan ganka ba. Yace in an shiga aljanna ma ba zan ganka ba. Wa in dakaltu ala araka. Na san yadda kake nan, kawai kyauta ce dai aka ba mu ya, amma wallahi ka je lahira ba zan ganka ba. To shi sa ba ni da wani daɗi da zan ji irin in zo in saka a gaban ta kallon ka. Daga nan sai hali ya kama shi, sai ya tafi yana kuka. Sai ga wahayi, saboda aikin mahabba malam. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sai shugaba ya ce aje a kira shi.
Madalla.
Aka kira Sauban. Ka ji abin da ya faru. Allah ya ce yanzu ka kwantar da hankalinka, idan an tashi lahirar ba za ka zama baka ganni ba. Ce in dai tun da kana so na ɗin nan, kana bi na, to in an tashi alkiyama, saboda soyayya ta da take kirjinka, kai ba annabi ba ne, amma an tashi cikin sa Annabi Ibrahim za ka gani.
Allahu akbar.
Fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, yace me minan nabiyina. Malam, kaji inda muhabba za ta kai ka. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kusa sha'anin annabi fa ba wasa bane, jama'a.